Cafke mutanen dai ya biyo bayan wani sumame da wata tawagar 'yan sanda ta musamman da aka turo daga hedkwatan 'yan sanda da ke Abuja haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda da ke nan jihar suka gudanar, wanda ya yi sanadiyar samun masu laifukan daban-daban, musamman masu taimakawa 'yan ta'adda, ciki kuwa har da wata matar aure 'yar shekaru 30 da haihuwa da ke safarar makamai da albarusai ga 'yan ta'adda.
A cikin nasarorin da muka yi shine mun samo bindigogi AK-47 guda 10, wanda gashi nan kuna gani a ajiye a gabanmu. A cikin wannan ma mun samu wata mace mun kama ta mai suna Fatima Lawali a Gada Biyu nan Gusau, tana ɗauke da ammunition kusan 991, wanda kuma dama ta kai ma wani ɗan ta'adda mai suna Ado Alero.
CP Ayuba Elkana, wanda ya lura da cewa jami'an sun yi ba ta kashi ne a dabobin 'yan ta'adda daban-daban, ya ce hakan ya yi sanadiyar raunata da yawan 'yan ta'adda a yayin da suka samu kwato kayayyaki masu ɗimbin yawa daga gare su.
Sannan mun kama wani, shi wannan fa shine haɗa kai da su wasu 'yan bandi suka je Wanke kwanan baya, sun je akan mashin ya kai 100, suka je suka kwashi shanake kusan 250. Yanzu gashi ne yana zaune, bincike yana kai.
Kwamishinan na 'yan sanda ya kuma sanar da kama wani da ke safarar mayagun ƙwayoyi ga 'yan bindiga da wani da ake zargi da yunkurin yin fyaɗe ga wata yarinya 'yar shekara 4 a duniya. Sauran waɗanda aka cafken, a cewar kwamishinan na 'yan sanda, sun ƙunshi wasu mutane guda biyu da ake zargi da zamba cikin aminci da fashi da makami a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda. Daga cikin mutanen dai da aka cafke sun yi ikirarin aikata laifukan da ake zargin su da su.
Zuwa ina yake aikanki, ina yake kai wannan alshashi din?
Yana ansowa da zuwa Gada, zuwa Ɗan Jibga, ga zuwa Ado Aliyu, shugaban 'yan ta'adda.
Akwai Na'ika, akwai Alberia.
To, muna jin ka.
To, daga nan kuma suka haɗu aka kori shanun. Ba a kai ƙarshe ba inda za a kai matsaya, sai aka kama ni.
Halin da ake ciki dai, kwamishinan na 'yan sanda ya ce suna ci gaba da gudanar da bincike, inda kuma da sun kammala za su gurfanar da ɗaukacin mutanen a gaban kuliya. Halliru Muhammad Umar,